Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana mata ma'abota kallon shafi na, barkanku da sake kasancewa da ni Yasmin Habal a cikin wani bidiyo na. Wannan bidiyo nawa dan yan uwana maza ne masu fama da ƙanƙancewar azzakari. Za ga wasu azzakarin su ta koma ɗaya cikin kamar haka, ta shige ciki kamar na jariri, duka duka bai fi aka kamunta haka ba. To yan uwana maza, ga ingantaccen haɗi wanda za ka yi amfani da shi. Wannan already kowa ya san tafarnuwa ne, wannan kuma ginger ne, wannan zan faɗe shi da Hausa, citta ne, wannan kuma citta ne. Kun ga yanda yake. Yan uwana maza, yanda za ku yi amfani da shi shine za ka fere cittanka haka a matsayinka na magidanci, ya zamana ka samu man ingantaccen man zaitun ɗinka mai kyau, yana ajiye a gefe yana jiran ka. Idan ka fere tafarnuwanka a cittanka haka, ka fere shi, ka fere shi, ka fitar da shi tsaban shi, ƙwallon shi, ga already shi tafarnuwanka a gefe. Wa'innan su ne sinadaran haɗin mu na wannan satin. Yanda za ka yi amfani da shi, ga shi tafarnuwanka haka za ka same ta. Idan ka same ta hakan nan, za ka yayyanka ta haka one after the other, za ka yi pieces ɗin shi. Wasu za su ce ai citta yana da zafi sosai da sosai. To citta idan ya shiga cikin man zaitun, za ka ga ya zama na bai da zafi, domin hakan yana ƙara ma jikin maza sosai, yana ƙara musu lafiya, especially masu fama da ƙanƙancewar azzakari. Kaga wannan cittanka ne, gashi nan yanda na yayyanka shi, haka za ka yi amfani da shi a gabanka. Idan ka same shi hakan nan, sai ka ajiye shi a gefe, ka riga ka yayyanka shi. Citta da tafarnuwa ba su fidda mai. To da yawa za ka gan su a cikin mai. To man da ake amfani da shi, wannan tafarnuwa ne, kun ganta kafin a ɓare. To wannan an riga an ɓare ta, ita ma haka za ka yi pieces ɗinta ƙanana ƙanana, domin ita tafarnuwa in an yanka ta, ta fi fitar da yaji, ta kuma fi bada yanda ake buƙata. Gashi na riga na yanka tafarnuwa na, kaga yanda yayi pieces. To idan za ka yi tafarnuwan hakan nan, ko da guda huɗu ka yi using da shi, ya yi maka kaɗan, domin ana son tafarnuwan da ɗan dama. Ka fahimta? Shi dai cittan ne kar a cika cika shi, domin shi citta a koda yaushe zai kasance yana da zafi. Ba a cika citta a cikin wannan haɗin, amma tafarnuwa kam akan sa shi daidai yadda ake buƙata. Kaga yadda na yi da citta na da tafarnuwa na, gashi nan. Sai ka samu tukunyanka frying pan, abin suya haka, sai ka zuba shi a ciki haka, sai ka ɗiga mai ɗan ruwa ɗan kaɗan, ruwan dai da ba zai ƙone ba. Sai ka zuba ruwa, sai ka soya su, ka soya su sosai a cikin wannan ruwan da suke ciki. In ka soya su, ka juya, ka juya, za ka ga sun ɗan ƙone amma da ɗan ruwan ɗan kaɗan. Sai ka kwashe su gabaki ɗaya da ruwan, sai ka zuba a cikin man zaitun ɗinka. In ka zuba a cikin man zaitun, ka juya, ka juya, sai ka ajiye shi sai ya kwana. Idan ya kwana, washe gari idan zaka shiga wanka kuma idan zaka kwanta bacci, sai ka ɗibe shi ɗan kaɗan, sai ka samu kan azzakarinka da jikinka gabaki ɗaya, sai ka yi massaging ɗin shi sosai. Misalin shi a cikin wannan ƙotar wuƙa, wasu za su ce Yasmin ta mai da goran maza wuƙa. Wannan washe shi ne azzakarin, za ka ɗibe shi haka a hannunka, sai ka shafa haka gabaki ɗaya a jiki, ka yi abin nan, ka yi squeezing ɗinta yadda ya kamata, sai ka ja, ka ja, ka ja haka, ka shashafa, ka shashafa, ka shashafa, ka murza, ka murza, ka murza. Hakan yana da matuƙar tasiri. Idan ma kana son ka ga tabbacin hakan, sai ka samu abin gwada masu ɗinki, tif ɗin gwada masu ɗinki, sai ka gwada azzakarinka kafin ka fara amfani da wannan haɗin nawa. Idan ka gwada ka gama, ka yi kamar na sati 1 zuwa sati 2, sai ka ƙara gwada ta ka gani shin ka samu canji ko baka samu canji ba. Za ka ji wasu da yawa idan na yi bidiyo za su ce min, "Yasmin, sau nawa ake amfani da shi? Yasmin, ya kamata a yi shi?" Za ka yi ta amfani da shi ne har sai ka ga iya adadin gejin abin da kake buƙata. Misali, idan kana son ka ga ya girman shi yake, za ka yi ta amfani da shi har sai ka ga girman da kake buƙata ya gamsar da kai, sannan sai ka daina amfani da wannan haɗin. Yan uwana mata da maza ma'abota kallon shafi na, ku danna subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda da na sa bidiyoyi na za su riske ku. Sunana Yasmin Habal Harka.